Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin shata mai barka, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kuka sani dai, sunan mu Shaukaji. A cikin shirin mu na insha Allah zan nuna muku yadda za ku tura mutum kuɗi ta hanyar amfani da email address ɗin da yake ganin an da shi account ɗin shi na banki, ko kuma in ce email address ɗin da ya registration da shi a account ɗin shi na banki, ko kuma lambar wayar da yake ganin an da ita akan account ɗin shi na banki a cikin wannan bidiyo namu kai tsaye ba tare da kun sha wahala ba. Idan mun manta ba, abin da gabata na muku bayani da za ku amfani da USSD code da ganin cewa kun tura mutum kuɗi ta hanyar amfani da lambar wayar shi a ta cikin wayar ku, wato ta account ɗinku na GT Bank, a ba tare da kun sha wahala ba, sannan kuma ba tare da kun sha banki ba. Insha Allah a cikin wannan namu zan nuna muku da za ku yi transfer ta email address ɗin. Misali, kila ka manta account number ɗin mutum, ko kuma ya turo maka account number ba dai ba, to matuƙar dai ka san lambar wayar shi ko kuma ka san email address ɗin shi, za ka amfani da wannan dama ka tura mai kuɗi kuma su shiga cikin account ɗin shi na banki kai tsaye ba tare da wata wahala ba, sannan kuma ba tare da ka zo banki ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyo kai tsaye, in ya kasance wani farkon zuwan ka wancan ta albarka, ko kuma ka daɗe kana biyan wancan ta albarka, ka manta baka danna alamar subscribe ba, muna roƙon ka da kai haƙuri ka taimaka ka danna alamar subscribe, kana kan sanarwa domin samun sabbin shirye akan lokaci. Mun gode. Da farko dai, idan buƙata kan same ka, ana son ka buɗe application ɗinka na GT World kamar haka. Misali, kana buɗe shi kamar haka, sai ka jira buɗewa da yawan lokaci, fama da matsalar network, sai mu jira ya buɗe. Alhamdulillah, bayan buɗe ba ta ɓata lokaci ba, sai ka danna sign in kamar haka. Kana danna sign in a daidai lokaci, za ta nuna maka cewa ka sa password kamar haka, sai ka danna ka sa password. Misali, kamar kuka gani, ga na sa password a daidai lokaci, sai gashi na sa password ina kamar haka, sai ka danna login kamar haka. Kana login kamar haka ga, masha Allah, ya buɗe. Sai ka taho nan ka ce transfer a daidai lokaci, sai ka transfer a lokaci. Kana taɓa transfer, sai ka jira ta buɗe. Tana buɗe a lokaci, sai ka taho ka taɓa nan ka sa transfer to other bank instantly, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi, za ka ga ta baka zaɓi kamar haka ga: transfer to other bank instant, transfer to GT Bank account, on account transfer, free registration transfer, transfer via phone number and email, transfer to other banks net, FX transfer to GT Bank, FX transfer to other bank. A lokaci sai ka tuna inda aka sa transfer via phone number ko email, sai ka taɓa kamar hakan ga. Kana taɓa shi hakan ga, sai ka tona inda aka sa a select account to debit. Idan kana amfani da account biyu, to dole sai ta baka zaɓin cewa shin wani account ne naka kake so a cire maka kuɗin zuwa account ɗin shi a daidai lokaci. Idan kuma kana amfani da account guda, ba sai ta tambaye ka wannan zaɓi ba kawai. To saboda ni ina amfani da account biyu, shi yasa ta bani wannan zaɓi. To haka at least na select ɗin wannan account a daidai lokaci. Misali, kamar haka zan select kamar haka ga. Yanzu ina so a tura mai a kuɗi da wannan account na a daidai lokaci, sai ka tone ne ga inda ta baka zaɓin nan guda biyu. Shin kana son ka tura mai ta email address ne ko kuma ta phone number? A yau lokaci idan kana son ka tura ta email address, sai ka danna nan ga email address, sai ka sa email address ɗin shi a daidai lokaci. Idan kuma kana son ka tura mata phone number, sai ka danna ga wato phone number shi a daidai lokaci. To bari amfani da phone number saboda ya fi sauƙi, sakamakon cewa ba sai mun amfani da email address wani ba, amma zan amfani da lambar wani domin ku gani yadda za ka yi wato ka tura mai kuɗi ta wannan email address ɗin shi ko kuma ta wannan account number ɗin shi ba tare da sha wahala ba. A yau lokaci sai ka tona ka sa lambar shi, misali kuma ya sa lambar shi kamar haka. Ina kammala sa lambar shi, za ka ga cewa sunan shi wato ya appearing a daidai lokaci, misali kamar haka ga. Masha Allah, za ka ga cewa ga sunan shi appearing, amma ka sani cewa idan ka ga sunan shi bai appearing ba, to lambar shi ba daidai take ba, ko kuma lambar da yake ganin an ita ba ita ce ka sa ba, sai ka gyara wannan lambar. Insha Allah kana sa, za ka ga cewa lallai sunan shi appearing. To a daidai lokaci sai ka tona ka sa amount. Ka sani cewa idan ka tona kuɗi za su shiga ne direct zuwa account ɗin shi na banki, ba wai cikin layin wayar shi ba. Ya kamata mutane su fahimta, kada ka ɗauka cewa tun an sa lambar wayar shi za su shiga cikin lambar wayar shi, ba cikin lambar wayar shi za su shiga ba, cikin account ɗin shi na da yake ganin Allah shi na account ɗin shi na banki, wato na GT Bank, wato a lokaci zai gani a daidai lokaci, misali kamar haka. Ba haka nan kuma sai ka tona ka sa nawa ne za ka tura mishi. Misali, mu ce za a tura mishi 10,000 a daidai lokaci. Bayan ka sa 10,000 kamar haka, sai ka tona na sa remark option. Misali, a me za ka rubuta? Misali, sai ka sa 10,000, ko kuma ka rubuta sunan da zai fahimta cewa saƙon ne daga gare shi ne ka turo mishi a daidai lokaci, 10,000 naira only. Gashi na sa 10,000 naira only. A yau lokaci sai ka tone nan ga inda aka sa continue kamar hakan ga. Kana sa continue kamar hakan ga, ana buƙatar ka sa take amfani da shi wato wurin transfer da account ɗinka na GT Bank a na wato na application ɗinka na GT Bank a daidai lokaci. Misali kamar haka, sai ka to ka sa wannan pin kamar haka. Misali, mu ce 00 guda huɗu shine pin ɗin da muke amfani da shi wurin transfer da lokaci. Sai mu shi kamar haka.
A daidai lokaci za ku ce mai "Insufficient balance, please make sure your account is funded." Dalilin da ya sa wannan kuɗin ba ba sun wucewa ne a banda isasshen kuɗi ba su kai 10,000 da account na ba, shi ya sa wa'annan kuɗin ba su tafi ba. Amma insha Allah a ce akwai kuɗi cikin account ɗina, za ka cewa kuɗin sun fita account ɗina, sun shiga account ɗin shi kai tsaye ba tare da an sha wahala ba, sannan kuma ba tare da an zo banki ba, sannan kuma ba tare da kuɗin sun shiga cikin lambar wayar shi ba. A za su shiga cikin account ɗin shi na banki a insha Allah. Kuma za ka iya canzawa idan kana so ka amfani da email address tura nan da muku za ku yi, idan kuma kana so ka amfani da lambar wayar tura kuma again kuma nan da muku za ku yi. To wannan ne muka ƙarshen wannan sunan. Kar ka manta kamar like na bidiyo, sannan kuma share na bidiyo domin yawan al'umma su amfana. Na gode kula ga na kuma shi ka ji ke muku fatan alkhairi.